Daga nan gidan rediyo na Garna Kowa Premier Radio FM Kano akan mita 200.7 a zangon FM. Inda a yau muke karɓar bakuncin wasu mashahurai kuma masana a fanni daban-daban. Suna na Ƙaribin Lahi Abdulhamid na Madobi da za mu share tsawon wannan lokaci tare da ku, inda za mu kawo muku shiri na musamman dangane da batun da ya shafi al'ada ta wasu manyan masarautu guda biyu, wato masarautar Gobir da kuma masarautar Kano. Kuma za mu yi wannan shiri ne albarkacin sarauta da guda daga cikin manyan fasihai a fagen waƙa a nan jihar Kano ya samu ta sarautar Sarkin Ɗiyan Gobir, wato Aminu Abubakar Ladan Alan Waƙa. Da farko ba zan ja ku da nisa ba, bari kai tsaye in haɗa ku da waɗanda muke tare da su domin su gabatarwa da kansu. Dan Hausa na cewa waƙa daga bakin mai ita tafi daɗi. Bari in faro ga shi Aminu Ala.
Assalamu alaikum masu saurare. Sunana Aminu Ladan Abubakar, wanda aka fi sani da Alan Waƙa. Ɗan Buram na Gobir, ɗan amanar Bici, Dujiman Ƙaraye, kuma sarkin Ɗiyan Gobir. Masha Allah.
To kuma a gefe guda da akwai daraktan bincike da fasahar sadarwa na kotun ɗaukar ƙara ta addinin Musulunci, Malam Nasiru Wada Khalil. Shi ma bari mu je gare shi domin ji daga gare shi. Malam Nasiru, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuma ina gani a wannan gabar ai ba ni da sauran gabatarwa. Ka faɗa, ka faɗi suna, ka faɗa aiki. Ba ni da sarauta.
Amma kuma masani ne a sha'anin sarauta.
Yawwa, ɗalibi. To ni ɗalibin al'ada ne. Ina bin al'ada musamman ta masarauta.
To madalla, masu saurare, kamar yadda muka faɗa tun da fari, waƙa daga bakin mai ita tafi daɗi. Na tabbatar kun ji daga bakin mai itan. To kai tsaye bari mu tsunduma cikin shirin, kuma zan fara da batun da ya shafi masarautar Kano. Ba za a ce na yi son kai ba, da yake muna Kano. Da Premier Radio Kano muke, bari mu fara daga Kano. Masarautar Kano masarauta ce mai ɗimbin tarihi. To amma wasu da matasa wanda watakila a iya cewa shekarunsu ba su ja ba ko kuma ba su da bibiya a sha'anin al'ada, ba su san wani ilimi wanda za a iya cewa sai ɗalibai a wannan fannin suka sani ba na sha'anin sarauta. Bari in miƙa wannan tambaya kai tsaye ga shi Malam Nasiru Wada Khalil. Idan aka ce masarautar Kano, me ya kamata mutum ya fara sani idan aka ambaci masarautar Kano?
Gabas da Sokoto. Shi ne kawai. In ka ji ana tufaniyar gabas, bangon gabas, to wannan ce. Ai za ka ji Shata a waƙar Sarkin Zazzau. Ya ce manin Gusum da Sokoto. Duk waɗannan masarautun ka san mu da yake na Fulani ne, ba irin na Gobir ba ne. Muna da alaƙa da Sokoto. To Kano, masarautar Kano ita ake cewa sarkin Kano shi ake cewa sarkin gabas da Sokoto. Saboda haka duk wanda zan wa bayani kurum, in kana neman Kano to ga inda take. Ta daɗe, tana da faɗi, tana da tsaho, ita ce masarauta da take mai dogon tarihi, mai dogon al'ada, wanda ba na zaton Gobir ɗin ta kai ya Kanan tarihi. Saboda Kano ta haura shekara 1000.
Shekara 1000.
Dubu. Ta haura shekara 1000. Duk da Gobir ka san da aka yi yaƙin Badar su ne na Annabi. Haka ɗan Dada ya faɗa. Wani makaɗin Gobir ne.
Na Dada
Na Dada Sabon Birni. To abin da nake faɗi shine mu Kano, za ka ga masarautar Kano, gidan sarkin Kano kaɗai ya haura shekarar da ta haura rabin dubu.
Sama da shekara 500.
Eh, kuma shine gida guda ɗaya duk Afirka ta Yamma. Duk Afirka ta Yamma babu gida da ya kai faɗinsa.
Faɗin ƙasa kenan?
Babu. Sannan babu gidan da ya kai daɗewarsa masarauta a guri guda bata canja ba. Yanda Daura ta taso daga zango ta dawo nan, yanda su kansu suka ci Alƙalawa, ina ne, ina ne, Gobirawan. Ka ganta a guri guda ta zauna gida a jinke a tsaye sama da shekara 500, sai wannan gidan sarkin da kake gani wanda Rumfa ya gina.
A duk yankin Afirka ta Yamma.
Duk Afirka ta Yamma ba a yi wannan ba. Sannan kuma ita ce take da al'ada shekara 500 ɗin nan ba ta canja ba. Saboda yau in Rumfa da zai gane wannan hawan sallar da ake, wannan hawan nasu ne, don shi ya dawakin zage 12, shi ya yi abin da ake firfita da shi wanda ake kiransa figini.
Figini.
Ya yi abubuwa, shi ya yi takalmin gashin jimina, da ya gani ya san abin nan shekara 500 da wani abu, wannan abu bai canja ba. To dama wannan makasudin shi ya sa da aka naɗa Malam Aminu Ladan Abubakar Alan Waƙa, aka naɗa shi Sarkin Ɗiyan Gobir, ɗaya daga cikin manyan sarautu ta Gobir, don ba na jin ta huce ta biyar. Shi sa na same shi na ce
Wato kan in lissafi za a yi
a jerin sarauta 'ya'yan sarki ba ta haura ta biyar ba. Kaga babba ce. Shi yasa na ce to akwai buƙatar mutanen Kano, saboda shi Bagobirin Kano ne, ba na Katsina ba. Shi yasa ba na jin suna watakila suna wasa da Katsinawa shi. Don haka shi yasa na ce mu zo a wannan biki na naɗin sarauta, mu baje kolin al'ada ta naɗi da sarautar, ko naɗin sarauta da matsayin sarauta, ko ta naɗin iya gwargwadon yadda lokaci zai ba mu dama, yadda take a Kano da yadda take a Gobir.
To, ka kawo mu wannan gaba, bari mu ajiye ka. Mun ji yadda aka kuranta kuma aka zuzuta sarautar Kano. Shekaru kusan 1000 kuma masarautar tana nan kafa a wuri guda sama da shekara 500. Bari na koma ga Sarkin Ɗiyan Gobir.
Na'am.
Mu je sarautar Gobir ɗin nan, kamar wani zai ji sarautar Gobir a kunnen shi sabuwa.
Na'am.
Wane yanki ko kuma in ce wane sassa a Najeriya da Nijar wannan sarauta ta Gobir ta shafa inda suke mulki?
To, alhamdulillahi, shakka babu muna so mu yi magana akan abin da ya shafi al'adu ne na yadda ake naɗa sarki da yadda ake naɗa hakimai, amma kuma wani lokaci ba ma sanin lokacin da muke zarmewa mu shiga cikin hurumi na tarihi. Kamar yadda ya faɗa, kaga a cikin sha'anin tarihi ne har ake bayanin akan cewa masarautar Kano ta shekara 1000 ko kuma gidan sarautar Kano ya shekara rabin dubu, sama da shekara 500. Wannan duk tarihi ne, kuma in aka kalli tarihi al'ummar ba ta fi ƙwaya huɗu ba wadda take da tarihi a nan yammacin Najeriya ko kuma in ce arewacin Najeriya gaba ɗaya. Misali idan aka ya ambaci Fulani wanda su ne suka zo daga baya. Misali in ka ce Gobir, za ka ce mutanen Maiduguri su ne Kanuri, sai kuma Yarabawa, to sai daga baya Fulani suka shigo. Kamar yadda A da ƙarshe suka zo, su ne zuwan ƙarshe ai.
Wato su da ƙarshe suka zo.
Amma duk wani Bahaushe in zai tattage maka tarihinsa sai ya koma ya shige cikin Gobir. Duk wanda yake magana da Hausa. Saboda haka mutane ne wanda suka taho daga yamma da ƙasashen Larabawa, haka Bayarabe zai gaya maka, haka Kanuri zai gaya maka, haka kuma Bagobiri zai gaya maka. To amma ta yaya aka sami sauran mutanen da suke magana har Hausa bakwai har ma Banza bakwai, duk ta yaya suka samu? Amma tushen tarihin mai nisan zango, al'ummar da take da kimanin misali in ce maka sarakuna 380. Wannan sultan ɗin akan kujerarsa da yake kai an yi sarki na guga sarki, har da akwai sarkin da ake cewa sarkin ɗaya rana. Shi ma wala Allah duk da dai ba bayanin tarihi muke ba, za mu zo gaba da za mu yi bayanin sarkin ɗaya rana, me yasa aka yi sarkin ɗaya rana. To saboda haka sarakuna ne aka yi ta yi har zuwa kansa sarki 380. Shine 380 ɗin wannan sultan ɗin akan kujerarsa. Sannan ba da baya wannan ita masarautar Gobir ta kasance daula ce waɗanda kafin zuwan Fulani ita ce daular da Fulani suka karya yau suka kafa Fulani Empire da ake ciki a yanzu. Amma su Gobir ko an ci su da yaƙi ko an kashe sarkinsu ba sa zama a yi musu mulkin mallaka irin wanda aka yi wa Kanawa.
Sai su matsa wani gefe kuma sai su sake yin sarki, sai su sake toho. To ka ji dalilin da ya sa gidaddajin sarautarsu yake tashi. Sannan lokacin da Fulani suka ci Gobirawa da yaƙi, Alƙalawa ce da suka matsa sai aka ƙone ta, aka la'anci garin. Har yanzu garin yana nan a tarihi, ba a zama a garin. Kuma da ba dan gudun husuma ba, mu Gobir a yanzu haka mun yadda mu je mu zauna a garin. Duk irin tsaface-tsaface da tsafe-tsafe da aka yi a wurin, za mu iya zuwa mu zauna a wurin. To amma alhamdulillahi, yanzu magana ake ta tarihi, magana ake ta zumunci, magana ake ta al'ada. Saboda haka hulɗa ta zama yanzu ya rage suwa suka fi al'ada, suwa suka fi ilimi. Saboda haka yanzu tsakanin Fulani da Gobirawan duk an riga an cakuɗe. Dan bana manta wata ziyara da na kai wurin sarkin, ya yake da suna, Wazirin Sokoto Junaidu, Professor Sambo Wali. Sai yake cewa ai mahaifiyarsa ma Bafulatana ce. Mahaifinsa Bafulatani ne, amma mahaifiyarsa Bagobira ce. To kaga shi kansa an zama kikikaka. To ko ni haka, wadda ta haifi mahaifina Bafulatana ce, wanda ya haifi mahaifina Bagobiri ne ɗan sarki. To kaga wannan wasan na Fulani ya zame mana kikikaka. To saboda haka yanzu an riga auratayya ta riga ta yamutsa abubuwa da dama. To yanzu muna kan bakar tarihi ne da kuma bayani akan al'adu. Dan muna magana akan al'adun ma za mu faɗo cikin sha'anin harkar tarihi. To Gobir tana gaɓa wadda Turawan mallaka suka zo suka raba. Misali yanzu kaga a yankin Gobir in ka kalli mutanen Zamfarawa, mutanen Katsinawa, mutanen Sokotawa, mutanen Maiduguri, yankin Kanuri, za ga akwai wasu a Najeriya, akwai wasu a Gobir. Kamar yadda aka yanka ribaɗi na wato ainihin jihar Kano, aka tsaga ta, aka ce nan sunanta Jigawa, nan sunanta Kano. To ka san dai wannan al'ummar dai al'umma ɗaya ce. Amma sai aka raba aka ce to wannan sunansa Jigawa State, wannan sunansa Kano. Ga 'yan uwanka da kakanninka a can, nan kuma ga kai kana zaune a nan, ka haifi 'ya'yanka a nan. To haka abin ya kasance. Saboda haka akwai Gobir.
Najeriya, Nijar kenan.
Najeriya, Nijar. Saboda haka to mu al'ummar Hausawa muna da 'yan uwa dukanmu, ko Kanuri ne kai, ko Bafulatani ne kai, ko ɗan Sokoto ne kai, ko ɗan Zamfara, ko ɗan Katsina, ko ɗan Maiduguri, to kana da 'yan uwa a Nijar. Dan ka gani muna da boda Maigatari, in ka tafi har can duka haka za ka gani. Kuma muna da 'yan uwa a cikin Najeriya. To shi sa ka ji ni ma gani na karɓo sarauta daga
To madalla, masu saurare kun ji, zan iya cewa wannan shimfiɗa ce. Mu je babban makasudin wannan shiri, batun da ya shafi naɗi. Kuma in sake dawowa dai masarautar ta Kano.
Yawwa.
Malam Nasiru Wada Khalil, in aka ce naɗi a masarautar Kano, menene naɗi?
Yawwa. Shi naɗi, daga naɗa rawani aka samu sunan naɗi. Ana nufin an ɗora ma wani nauyi, ko na matakin unguwa, ko na matakin gari, ko na matakin ƙaramar hukuma, gunduma, ko wani abu haka, ko na masarauta gaba ɗaya. Ya danganta da abin da aka ɗora ka a kai. Sannan kuma akwai naɗi da ake yi don wata fasaha ko don wani sana'a ta gargajiya, kamar a ce sarkin fawa, sarkin kasuwa da sauransu. To wannan nauyi dai da ake ɗora mutum, a yi abu a gaban mutane a san cewar wane ɗin nan ya shi ne yanzu aka ɗora wannan nauyi, shi ake kira naɗi. Amma ba kowa ne fa ake kama kansa a naɗa ba. Mu a Kano, tunda na san za mu yi maganar naɗin sarki a Kano da a Gobir, za mu yi maganar naɗin hakimi a Kano da a Gobir, sannan mu ɗau misali na mata, saboda yanayin lokaci, ba komai za mu yi ba. To mu a Kano, shi wannan kama kan da ake a yi wa kai tafiyar agogo.
Na'am.
Watan a kewaya.
A kewaya shi da rawani. Ba, akwai mutum uku da ba a yi musu.
Masarautar Kano.
Ba a taɓa kama kansu. Na farko akwai sarki. Akwai liman. Sannan akwai alƙali. Waɗannan ukun ba a kama kansu. Ba wanda zai gane cewar suna da sanƙo ko ba su da sanƙo saboda girman darajarsu. Kuma saboda kiyayewa. Amma duk Wanda ba wannan ba, ba ana kama kansa, sai matan da na gaya ma su ne ba a.
Ni Aminu ba don ba don ba, ba don gamu da halin girma ba, da na yi zaune ba wata tababa. Amin Design ɗan asali, ba ko ja a ja Gobirawa a salsalar kyawun asali. Abubakar na jerin sunana shi ne sila ta haifar babana, nasabarsa ku ji a bakin.